Madalla masu kallon mu, a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da wannan shiri na Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaki, wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Equity da ke yada shirye-shiryensa a kan decoder StarTimes, wato channel 133 a nan jihar Kebbi. Assalamu alaikum. Kamar da kuka sani, wannan shiri shiri ne da ke tattaunawa kan batutuwa daban-daban domin a walwale zare da abawa, musamman man dangane da abin da ya shafi al'umma wanda yana iya kawo musu tarnaƙi ko kuma ci gaba. Yau da yardar Allah a cikin wannan shiri mun karɓi bakunci ne na kwamishina mai kula da tsare-tsare da samar da ci gaba a jihar Kebbi, wato Kwamishina Honorable Hayatuddin Ahmad Bawa, wanda yake da shi ne za mu tattauna mu ji dangane da matakai daban-daban da wannan hukuma ko kuma ma'aikatar tasa take ɗauka domin tabbatar da ganin cewa jihar Kebbi an tsara ta da ya kamata, da kuma tabbatar da cewa su kansu al'umma suna bin doka da oda, musamman ma abin da ya shafi yashe magudanan ruwa da kuma gine-gine, da kuma tabbatar da cewa dukkanin gine-ginen da aka yi an yi su bisa doka kuma da ƙa'ida. Haka ma da irin jan hankali da kuma wanda za a yi ma al'umma na su guji karya doka wajen shatawa da kuma yin gine-gine barkatai. Honorable, muna ma marhabin lale da ka halarci wannan shiri na Kowane Bakin Wuta.
To jama'a, salamu alaikum jama'a, ina godiya da ansa kira da kiranmu da aka yi wannan taro na shiri naku.
To muna godiya mu ma. Idan za mu fara, Honorable Commissioner, ma'aikatarka ita ce ke kula da tsara dukkanin muhalli da kuma kyautata birane a cikin jihar Kebbi. Shin ya zuwa yanzu, a zaman wannan hukuma ma sabuwa ce wadda aka ƙirƙiro, kuma ga ka haziki wanda ya taɓa zama a wata ma'aikata kamin wannan. Shin wane haɓɓasa ko kuma ƙoƙari ne ya zuwa yanzu a iya cewa ka fara yi domin ganin cewa wannan ma'aikata ta tafiyar da aikin ta yadda ya kamata?
To jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, wannan ma'aikata sabuwar ma'aikata ce. Wannan gwamnati da ta fara a 2023, May 29, 2023 aka soma wannan gwamnati. Shi kuma mai girma gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, a tashi hikima da fahimta ya ga cewa daidai ne ƙirƙiro wannan ma'aikata ba don komai ba, domin a ƙara tsara biranenmu kamar yadda ka faɗa, da kuma bunƙasa kyautatawa al'umma. To alhamdulillahi, an yi creating wannan ministry ɗin a November 2023, which aka kuma ba mu shugabancin wannan al'umma, wannan ma'aikatar. To lokacin da aka ba mu shugabancin wannan ma'aikatar, mun zauna da su ma'aikatun nan da ke ƙarƙashin wannan ma'aikatar wayanda aka dawo mana da su, da kuma sababbin ma'aikata wayanda aka yi posting. Mun zauna da su, mun duba, mun ga cewa daidai ne mu zauna mu ga cewa mun tsara abubuwa yadda ya kamata. Kamar yadda kake faɗa, abubuwa suna nan suna gudana a jihar Kebbi. Kowa ya gani cikin babban birnin jiha tamu akwai canji sosai bisa ga da. Ana nan ana ƙawata shi da abubuwa na more rayuwa. Issue na insecurity, an kawo mana solar, ga ta nan ana sawa kyauta. Mutane sun gani, duk yawanci major streets namu, tituna namu na jiha, ana nan ana sawa. Sannan kuma wannan tsakiyar titi godabe, tsayin godabe guda biyu ne, wannan tsakiyar shi ma za ka ga cewa shi ma ana nan ana ƙawata shi, saboda a can da yashi ne yana sa datti ga titi, wanda yana ƙara ba ma'aikatar wahala wurin sharewa. Amma kaga idan aka sa wannan interlocking tiles da ake sawa yanzu, wannan yashin kaga ba zai hau kan titi ba. So kaga an rage ma su wa'annan masu wannan direct labour aiki. So abubuwa da dama wa'anda muka fito da su tsare-tsare kamar da kake faɗa, kuma nan ba daɗewa ba insha Allah jama'a za su ga cewa lalle wannan ministry ɗin a shirye take ta ga cewa ta cimma burin mai girma gwamna.
Honorable, yanzu ga shi damana ta fara nunar da alamun shigowa, kuma babban aiki wanda yake gaban wannan ma'aikatar taku shine ita ma ta bayar da tata gudunmawa na rage samun ambaliyar ruwa. So da yawa ma ana ganin magudanan ruwa, musamman ma a nan cikin babban birnin jiha, wato birnin Kebbi kenan, waɗannan magudanan ruwan suna cika. Shi zuwa yanzu wani mataki ne aka fara ɗauka ko aka shirin ɗauka domin ganin cewa an yashe waɗannan magudanan ruwa ɗin kenan?
To alhamdulillahi, kamar da kowa ya sani, wannan hukuma ita ce take kula da share-share da kwashe datti daga cikin al'umma tamu. Kuma wannan sharar da ake kwashewa kyauta gwamnati take yi shi. Ba ta ansan sisin kwabo a hannun kowa. Gwamnati ce Take ganin cewa ya kamata ta yi wannan aiki wa al'umma, za ta shigo ko ba kullum ba, akalla so ɗaya a sati a ga cewa an zo an kwashe shara. To kuma maganar da kai na yashe magudanar ruwa, shi ma duk lokacin da damuna take ta gabato, wannan ma'aikatar tana shiga lungu da saƙo, duk inda akwai magudanar ruwa, a ga cewa an kwashe wannan dattin da ke ciki. So a wannan gaba zan kira ga al'umma, wanda muna yi koyaushe, muna nuna musu cewa magudanar ruwa ba wurin zuba shara bane ba. So kaga bai kamata jama'a suna zuba shara cikin magudanar ruwa ba. Akwai wuraren da aka tanada don zuba shara, wanda in aka tara shara gurin za a zo a kwashe a tafi da ita. Amma mutane ba sa amfani da waɗannan, ko kuma suna amfani da shi, amma kuma wasu kuma akwai dole akwai ɓata gari wayanda suke zuba shara a cikin magudanar ruwa. So muna kira da su cewa da Allah su kula. Sannan kuma shugabannin unguwanni su ma su sa ido su ga cewa waɗanda ke wannan aiki an hana su.
Amma Honorable, wasu suna ganin cewa rashin uwa ne ke sa uwar ɗaki, wato rashin tanadin da aka yi masu al'umma wajen zuba shara ɗin na ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa su kuma suke zuba ta cikin magudanan ruwa. To me za ka ce, misali kila shirin da hukumar ka ko kuma ma'aikatar ka take a ciki na samar da kila ko tanadin inda za a rinka zuba shara ɗin, maimakon su yi amfani da wannan damar suna zuba ta cikin magudanan ruwa kenan?
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka cewa wannan sabon ministry ce, kuma wannan matsalar da ka faɗa tana daga cikin abubuwan da muka tsara cewa za mu yi. Kuma shi ma mai girma gwamna ya ba mu haɗin kai, ya aminta da shawarar da muka bada. So nan ba da jimawa ba za a kawo wa'annan abubuwan. In fact, har mashin ma za mu siya mai ɗan abin ga a baya, body a baya, wanda zai shiga inda babu hanyar mota dan ya shiga ya ce ya zakulo shara. To insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun inganta kwasa shara a jihar Kebbi in Allah ya so ya yarda.
Wasu har yanzu, Honorable, suna ganin cewa kila rashin ɗaukar mataki da kuma hukunci, musamman ma ga su kuma masu yin sana'o'i bakin daidai waɗannan magudanan ruwa, na ɗaya daga cikin dalilin da yasa su kuma suka mai da yanzu wani idan ka je magudanan ruwa kana iya cewa ma babu su. Suka ba da misali da nan babbar kasuwa wajen masu sai da gawai ko kuma itace na girki, inda yanzu haka magudanan ruwan sun cushe. Shin eh haka ne, rashin hukunci kila inda aka fito shine ya ƙara ta'azzara wannan?
Eh to, ba zan yadda kuma ba zan yadda ba, saboda abu ne wanda duk yadda ake son a hana mutane su yi abu, wayansu ba sa yin wannan abin sai cikin dare. So kaga mutum ya zo ƙarfe 12 na dare ko ƙarfe 1 na dare ya zuba shara, kaga wannan ba za ka baka da ma abin nan, baka da cewa yadda za a yi ka kama shi. Amma kuma a cikin iyawar shi ilimin shi mai girma gwamna, mun zauna da shi, mun kuma tattauna da shi, muna son mu ɗauki ma'aikata waɗanda za su dinga kula mana da wannan abin kaɗai. So kuma shi magana hukunci, insha Allahu nan ba da jimawa ba za a yi engagement da stakeholders, a nuna musu illar zuba shara cikin magudanar ruwa, sannan kuma a fitar da tsari da kuma mataki wanda za a ɗauka akan duk wanda ya yarda haka doka, insha Allah.
Masu kallon mu, kada ku manta shirin Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaki ne yake zo muku daga nan gidan talabijin na Equity. Kuma kun ji muna tare ne da Honorable Hayatuddin Ahmad Bawa, wanda yake shine kwamishina mai kula da tsara birnin jihar Kebbi, jihar Kebbi baki ɗaya. Kuma kun je da tattauna mu ta kasance a zangon farko. Kuma yanzu a Honorable Commissioner, akwai wasu duba gari waɗanda ana ganin ƙarƙashin ma'aikatar ka ne, kuma yanzu wasu da dama suna cewa kamar yanzu duba garin ko da akwai su ba a ganin aikin su a ƙasa. Shin wani shiri ma'aikatar ka take da shi na tabbatar da cewa eh waɗannan duba gari sun dawo da tafiyar da aikin su yadda ya kamata?
Eh to, alhamdulillah, issue na duba gari ba wai aikin su ne ba sa yi ba. In ka tsaya ka duba lokacin da aka kawo, lokacin da aka ƙirƙiro jihar Kebbi a 1991, duka mutum nawa ne a cikin garin birnin Kebbi? Ba su da yawa. Aƙalla a hankali a hankali al'umma tana ƙara yawa. So al'umma tana ƙara yawa, kaga dole tsari aka ce idan kiɗi ya canza dole rawa ta canza. So kamar da kuka lura shine al'umma birnin Kebbi ta bunƙasa ƙwarai. Can da duka in ka ɗauka daga rafin Atiku ba dariya, GRA, daga baya aka zo aka yi Gese, to yanzu kuma kaga ba haka nan bane ba. Wurare da yawa yanzu sun cika da jama'a. Kuma yana da wahala Duk inda aka ce ma akwai yawa, dambu in yayi yawa baya jin mai. Amma kuma ba za mu a hakan duk ba za mu ɗauki wannan as hindrance na cewa ba za mu yi aikin mu ba. Yanzu haka currently muna nan muna overhauling wannan department din. Muna son mu duba mu ga cewa shin jama'a wannan department din ma ma'aikatan mu nawa suke, su nawa ne, saboda da yawa an yi ritaya, an daɗe ba a ɗauki ma'aikata ba, kuma waɗanda ke aiki a gurin sun yi ritaya. So yanzu muna nan muna son mu overhauling wannan department din, mu ga cewa mun tsaya mu yi assessing din shi, mu ga ta yaya za a yi mu tsara tahiyar yanzu yadda jama'a suka ƙara yawa, mu ga mu ma mun ƙara yanayin yadda za mu yi ta yadda aikin. So insha Allah shi ma nan ba jimawa ba za a ga canji a wannan fanni in Allah ya so ya yarda.
Allah ya taimaka.
To, amin, amin.
A har yanzu abin da ya shafi ma'aikata, Honorable Commissioner, a kila shiri da kuma mataki da kila za ka iya faɗi cewa ma'aikatarka za ta ɗauka saboda wasu daga cikin ma'aikatanka da ake zargi na su kuma kila suna wuce gona da iri wajen tafiyar da aikinsu. Abin nufi, kila lokacin da suka tafi inda aka tsara ko ana batun a yi wani gida ko wani abu dai, ana ganin suna aikata ba daidai ba. Shin a shirye kuke ku sanya ido da ire-iren waɗannan ma'aikata kuma da hukunta su kamar doka ta tanada?
Issue na town planning da building permit abu ne wanda ake ta samun matsaloli ba a jihar Kebbi kaɗai ba. Kowane gari da tashi matsaloli ta wannan fanni. So mu kuma mun tsaya mun duba, kamar da kake faɗa, babu inda za a ce mutum 100% is right. Dole ana samun waɗanda cewa suna ɗan going astray. Amma duk da haka ko mun samu wanda ya going astray, ai ana tsawatawa. Akwai dokokin aiki waɗanda ake bi. Civil Service Commission tana nan, kuma ita ce take in duk akwai Senior Management Committee na jiha wayanda in aka samu ma'aikaci wanda ya saba doka ake kaiwa can su yi discipline nashi. So duk wanda muka samu, so muna kira ga jama'a, al'umma, duk wanda ya taho ya yi demanding wani abu outside his work, ku zo ku kawo mana complaint, mu kuma za mu ɗauka gaba, za mu ɗaukaka wannan abin gaɗin. Kuma kamar yadda ka yi magana, issue na building permit, muna son yanzu ma mu mai da shi digital, ya kasance ba za a dinga yin shi paper da paper ba. Komai za mu mai da shi computer ne. Za ka je online kai applying, kai uploading documents naka, ai review nasu online, a kuma baka sakamako online. So kaga idan aka kawo wannan tsari, muna kyautata san cewa zai rage wa'annan matsalolin da kake magana. So muna nan muna magana da wa'insu kamfanoni wa'anda suna da expertise a wannan fanni, kuma insha Allah nan ba da jimawa ba jama'a jihar Kebbi za su ji sakamako nan ba da jimawa.
Kuma bai iya kawo tarnaki kila haka?
To, insha Allah ba zai kawo tarnaki ba, saboda ai wurare da dama haka suke yi. Garin Abuja haka ake yi, garin Lagos, birnin Lagos haka ake yi, Kano ma suna yi. So akwai wurare da yawa da sun yi. So ai ba wai kawai za mu shige shi blindly ne ba mu ma. Dole za mu je tour, mu je wayannan wuraren mu ga ya suke yi, ya na suke tafiya, ya kuma suke yi. Su nuna mana, mu dan samo ilimi daga wurin su, sa na mu ma mu zo mu fara yi. Ba wai na ce yanzu yanzu za mu yi shi ba. Ai abu ne wanda muke projecting cewa nan gaba za mu yi, saboda muna tunanin cewa komai ya ci gaba. In muka ce mu tsaya a yadda muke yi analog a da, za a bar mu a baya. Sannan kuma yadda ka kawo complaint cewa ana tsawata wa jama'a, amma in abu na online, ma'aikaci me zai iya maka? Babu, baka ma gan shi ba ma, balantana ma hayya ma wani abu. Duk abubuwan ka zaka sa su ga kwamfuta ne. Mu kuma daga nan zamu duba a kwamfuta ne, mu tura maka abinka. So kaga baka ma gan mu ba, balantana ma haka ce mun ma wani abu wanda bai dace ba. In biyan kuɗi ne zaka yi na gwamnati, gwamnatance zaka je ka biya, Remita ne zaka yi, ka biya kuɗi, ba ka ga ma kowa ba, ka upload receipt ɗinka, a baka permit ɗinka. So ba wai abu ne wanda zaka babu ma interface between ku da mu, daga can da wayar kama sai ka yi. So kaga in aka kawo haka, muna kyautata san cewa waɗannan matsalolin za a shawo kansu.
Honorable, kamin kila mu sallame, bari mu ji kira da jan hankali da za ka yi masu al'ummar jihar Kebbi, musamman ma ga ci gaba yanzu gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Idris ta kawo, abin da ya shafi faɗaɗawa da kuma inganta su tituna. Amma har yanzu akwai wata tabi'a wacce ana ganin a inda aka fito an samu an yi wasu tituna, amma har yanzu irin yashi da kuma zuba haki da kuma ma yin shanya ta shinkafa ɗin nan a cikin gari, gashi nan kamar abin suna ganin an samu ci gaba, amma kuma ana kamar yin abin bai kamata ba. Shin wani jan hankali gare ka na al'umma na su yi amfani da wagga dama ta ƙara cewa lalle birnin Kebbi ya ƙara zama babban birnin jiha?
To, alhamdulillahi, akwai task force da ake yi na kwamiti na sanitation, wanda Abokin aiki na, kwamishina na environment, na muhalli, shi ne ke shugabancin wannan task force ɗin, kuma da haɗin gwiwa tamu ministry. So of recent, in kan lura, a can da ana sanitation duk wata. To yanzu muna son mu ƙirƙiro da wannan, mu dawo da shi, of which shi wannan kwamishina abokina da Honorable Musa Tungulawa, abokin aiki na, ya yi wannan pronouncement ɗin tun ina ga sati 3 ko 4 da suka wuce. So ana nan ana wannan tsarin. So shi ma nan ba jimawa ba zai fito. Kuma ita al'umma, kamar yadda ka faɗa, muna kira gare su da cewa a kula. Yanzu dai damuna tana zuwa. Kuma kwanan nan ba da jimawa ba gwamnati za ta ba da dama a zo a yashe magudanar ruwa. Kuma in ka lura ma ana gina sababbi. Saboda magudanar ruwan ai ba sa isa. Kuma kamar yadda na gaya ma, gari ƙara girma yake yi, ƙara yawa yake yi. So gwamnati na yin magudanar ruwa sababbi waɗanda ba a ma san da su ba a da, dan a kawai yawan ambaliyar ruwa kamar da ka faɗa. To alhamdulillah, muna kira ga jama'a a kula, don Allah a daina zuba shara cikin magudanar ruwa. Wannan yana kawo illoli daban-daban. Ruwa in ba su samu hanya ba wadda aka yi musu, ga ta nan an tana da musu hanya, kun cike ta da ƙasa ko da yashi ko da datti, za su ma kansu hanya ne, kuma haka za su iya faɗawa cikin gidajen ku su yi muku ɓanna. So ba wai dan ɓannar da ma za ta yi muku ba, ana iya rasa rayuka ma.
Da kuma ɓallar cutuka.
Exactly. So kaga this are abubuwa wayanda muke son a yi avoiding, shine muke kira ga al'umma cewa dan Allah a kula, a daina zuba shara cikin magudanar ruwa. Magudanar ruwa hanya ce ta ruwa, ba wurin zuba shara ba. Kuma kamar yadda aka muka gaya muku cewa za a tanadi wurin zuba shara nan ba da jimawa ba, za a wawwatsa su cikin babban birnin jiha da kuma sauran manyan-manyan birane da muke da su a nan jihar Kebbi, in Allah ya so ya yarda.
Dama kwamishina, can ne kila za mu rufe da shi. Aikin ku nan cikin babban birnin jiha ne kawai ya takaita, ko kuma har da sauran ƙananan hukumomi 21?
A to ai ba zai, tunda aka ce ministry ta jiha ce gaba ɗaya. To kaga tunda aka ce ta jiha ce gaba ɗaya, kaga ai jiha ce gaba ɗaya muke covering. Ai ko a Jega misali da na fito, ai kamin ka gina gida sai an baka building permit. To ina kake samo shi? Anan zaka zo a baka shi. So kaga ko ina ne. Amma kuma kamar yadda ake gaya maka, dambu in yayi yawa bai jin mai, aiki yawa gare shi, garuruwan namu yawa gare su. So ba zai yiwu a ɗauki duka aikin lokaci guda a yi su ba. Dole sai an fara shi step by step. Garuruwan namu dole sai mun kasa su category by category. So as inda duk ya yi falling, a haka za a tayar da aikin. So yanzu mun fara da babban birnin jiha, nan ba da jimawa ba za mu faɗaɗa shi zuwa maybe Emirate headquarters namu, daga nan kuma a ɗauka zuwa manyan birane namu waɗanda ba Emirate headquarters ne ba, amma kuma manyan birane ne. Daga nan kuma sai a ci gaba, insha Allah kuma zai mamaye jiha gaba ki ɗaya.
Allah ya sa hakan. Kuma muna godiya ƙwarai, Honorable Commissioner, da ka ba mu dama kuma ka halarci wannan shiri na Kowane Bakin Wuta. Ba mu sani ba, kila akwai abin da ban tambaye ka ba, kila kai kana son kila ka ɗan faɗe shi.
A to babu komai illa muna neman haɗin kai ga al'umma ko yaushe. Muna roƙon haɗin kai gare su, yadda mai girma gwamna yake kyautata mana mu, yake kuma kyautata wa al'ummar kanta, kuma yake da zeal na ya ga cewa jihar Kebbi ta ci gaba. So muna kira ga al'ummar jihar Kebbi, don Allah a ba mai girma gwamna haɗin kai da goyon baya. Mai girma gwamna mutum ne haziki mai son talakawan shi. Tun kafin ya zama gwamna an san da cewa yana son talakawa, kuma yana kyautata musu. So har yanzu kuma da ya zama gwamna bai canza ba. So kaga dama ana cewa in mutum ya sha giyan mulki canzawa yake yi. To mu gwamnan mu ma ƙara ma hannun shi ƙara warewa masu kai. So kaga alhamdulillah, muna kira ga al'umma cewa su sa haƙuri, insha Allahu wannan ci gaban zai mamaye jihar Kebbi. Kuma muna kira gare su cewa ba wannan ministry tamu kaɗai ba, duk wata ma'aikata ta jihar Kebbi, da Allah a bata haɗin kai in ta zo yin aiki. A bata haɗin kai ba don komai ba, aikin nan duk mu ne ake wa shi, mu jihar Kebbi na mu, al'ummar jihar Kebbi. So duk abin da ake so a yi don ci gaban jihar Kebbi ne ake yin shi. So muna kira ga jama'a a ƙara ba gwamnati haɗin kai, kuma insha Allahu mai girma gwamna a shirye yake a koyaushe in aka ga matsala a magance ta.
Allah ya sa hakan kuma Allah ya kama. Masu kallon mu kuma, da hakan za mu muka kawo ƙarshen gabatar da wannan shiri na Kowane Bakin Wuta, wanda a wannan rana kuka ji mu tare da wato kwamishina mai kula da tsare-tsare na jihar Kebbi, wato Honorable Hayatuddin Ahmad Bawa, wanda da shi ne kuka ji shirin ya kasance, kuma kun ji da hayaƙin ya tashi, amma dai hayaƙin kun ji mai ƙamshi ne kuma mai fata alheri ga al'ummar jihar Kebbi.
Kuma muna godiya ƙwarai, Honorable Commissioner, da fatar kuma Allah ya kama ya jagora wajen tafiyar da ayyukan ku baki ɗaya. Kuma in buƙatar hakan ta taso wani lokaci ma za a amsa kila gayyatar mu.
A koyaushe shirye muke da masu kiran ku, insha Allah.
To, mun gode ƙwarai. A madadin hukumar gudanarwar gidan wannan talabijin da sauran abokan aiki, ni Muhammad Yazid Umar da na jagoranci gabatar da shirin ke cewa a barku lafiya. Assalamu alaikum.